Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da wani takaitaccen bidiyo na wata mareniya wacce aka ci karo da ita a cikin filin bal na Ɗorayi Ƙarama a gidan sarki na Ɗorayi. Tana gudu tsirara babu kaya a jikinta. Yayin da mutane suka fahimci ba lafiya suka tare ta, sai ma riƙe ta aka domin ta firgita bata san ina za ta je ba. Ƙarshe aka kama ta aka damƙe ta aka tambaye ta me faru, sai ta ba da labarin abin da ya faru da ita. Abin tausayi, wannan yarinya mareniya ce, mahaifiyarta ta rasu, kuma abin haushi wacce ta yi mata wannan dukan mariƙiyarta ce, wacce take riƙonta ita ce ta gana mata mugunya azaba saboda ta nemi naira 1000 ta rasa. Da bata ga 1000 ta ba sai ta zargi ita wannan mareniya yarinya ce karama, kuna ganin ta a cikin hoto. Yanzu kuma za mu saka muku bidiyon ta ku ganta ku ji daga bakinta. Ta zargi ta ɗauke mata naira 1000 shine ta yi mata wannan duka na zalunci. A daidai da abin da yarinya mata ba da labari, bayan duka da bulala har da yin amfani da dutse ta buga mata a baki, wanda hakan ya bayi ga fashewar bakinta da fitar jini a jiki. Akwai ban tausayi sosai da tashin hankali a ce an wa ɗan adam wannan mugun duka. Abin haushin wacce ta mata wannan abin kanwar uwarta ce, kanwar uwarta ce, ba ma matar uwa bace kamar da aka zata da farko. Mahaifiyarta ta rasu, aka ba wa ita kanwar uwar ita wannan yarinya ruko, shine ta mata wannan duka na ta'addanci. Domin ko aka kira shi da suna duka na ta'addanci, domin ba ta ‘'ya'yanta irin wannan duka. Kuma yarinya ta yi iƙirarin cewa tana yawan dukan ta rana ɗaiɗaiwa ne ba ta dukan ta. Duk sanda ta yi laifi ba ma za a tambaye ta me ta aikata ba, sai an fara jibgar ta tukunna sannan za a tambaye ta me ta aikata.
Amma ba wannan magana banza yake. Yarinya kamar wannan ki mata asafin ta ɗaukar miki naira 1000, kuma ko kwana biyu ba a yi ba zuwa uku yayanta ya kawo 10,000 ya baki, ba ci ba sha kina duka.
Kuma mun ba wannan ba ne ma, ka gane abin da ya ba mu haushin ba, da muka ji aka yi sallama da ita, da aka yi sallama da ita
Suna cikin farin ciki, suna cikin kwanciyar hankali wallahi.
Amma ga 'ya'yanta har biski ta saya musu.
Har biski ne a hannun 'ya'yanta.
Mu abin da ya ba mu haushi da muka je kai mai gida da ta fito muke mata bayani, sai take cewa
Duba bakinta da Allah, dubi. Nan duka ne, mari ne ko me? Mari ke ta yi?
Ai mun je gidan nasu, mai gidan ya ma ki bari mu haɗu da shi.
Dan tsaya, dan tsaya. Malam, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya. Wannan yarinya mun tsince ta ga ta nan tsirara ba kaya a jikinta, daga ita sai me kika fito da shi a jikinki? Ina kika samu waɗannan kayan?
Arziki ne ya bata.
Mutane suka baki kika sa ko? To tsirara ta fito saboda ana ta dukanta, ba a bata abinci ba, kuma in ta yi laifi ba ma a tambaye me yasa ta yi laifin sai bayan an gama zane ta. Ga ta nan kuna gani.
Kai mata bidiyo to sai ka je ka nuna wa babanku, ka gaya mai to wannan fa ba fa yar uwa bace.
Kuma ni ka ga abin da wannan
In ma kana son wannan wadda ka daina, ba ta ƙaunar ku.
kaga duk
Sai bakin. Kan tsaya, akwai a kafa?
Kafa.
Subhanallah.
In bacin Allah sa na tsaye
To sai bakin. Ku duba ku ga baki dan Allah. Ku yanda baki ya kumbura mala. Dan Allah ko gardi ta wannan duka ai ta zalunce shi. Wala wannan dukan kamar da hannu ma akai, kamar naushi ne nan gurin.
Allah ne ya ce Kai ma sai ka shiga.
Da naushi.
Eh. Menene nan gurin rauni na bakin ki, me aka miki a wajen? Da dutse ta da ke a wajen. Ta buga miki dutse. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da ku kalli wannan bidiyo, wannan iya inda muka ɗauka kenan a jikinta, domin ko ina na jikinta birɗi ne ita wannan yarinya. To wannan abu bai yi daɗi ba, ya kuma tashi hankalin mutane, hatta kai ga matasa sun yi gangami, an je gidan ma ana nema a daki ita wannan mata, dai aka ba da haƙuri. To yanzu dai na san kuna tambaya wani mataki aka ɗauka a hukumance game da wannan zalunci da aka yi a wannan yarinya. Tun a lokacin mun so mu miƙa abin ga hukuma, kamar yadda ku ga wani dattijo a gurin yana ɗaya daga cikin dattawa na unguwar. Zantawa da shi. Mun iya bakin ƙoƙarinmu wajen mu ga mun miƙa kes ɗin ga hukuma, sai dai ya ba mu haƙuri, ya nemi alfarmanmu na a bar maganar saboda uban yarinya ya kira ya faɗi irin wato kamar ita wacce ta yi abin ta ci albarkacin ƙanwa uwa ce ita. Shigar da kes ɗin ga hukuma za ta sha wahala, ya tausaya wa ita matar duk da yake yarsa aka zalunta. To amma dai bai so a ce kes ɗin ya je hannun hukuma ba, saboda shi duk da bata ji tausayin yarsa ba, Iya matakin da zai ɗauka kawai ɗauke 'yar daga hannunta. Wannan dalilin ne yasa muka bar abin ba mu miƙa shi hannun hukuma ba. Kuma masu kallo, Allah muku rahama, hakika cikin wannan labari akwai darasi ga da dama. Na ɗaya, akwai darasi ga iyaye. Duk mutumin da aka ce matarsa ta rasu, to ya tsaya riƙe 'yarsa da kansa, ko ya rabu da uwar ya tsaya riƙe 'yarsa da kansa. Ba wanda zai riƙe maka ɗanka irin ka, kamar da na faɗi a baya. Darasi na biyu shine muhimmancin hukumomi irin su hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam, irin su hukumar Hisba. Domin ba don su ba, Allah kaɗai san irin ɓannar da za a yi. Idan wannan ita ba ma kishi, kawai tsabagen ƙeta ne da mugunta, ƙanwar uwar ta ce, amma ta fifita, wato ta fifita 'ya'yanta a kan ta, ta mata irin wannan zaluncin dukan da ba taɓa gani ta wani cikin 'ya'yanta. To yaya kuma kishiya? Yaya kuma kishiya idan ita ce ta samu irin wannan damar? Da haka wajibi ne a riƙa kula. Bari mu cike muku da wani jawabi na Profesa Adam Muhammad Abubakar game da kula da maraya da haƙƙin da Allah rataya akan mutane na kula da marayu.
Wanda ya rasa mahaifiyarsa a shar'ance ba maraya ba ne, duk da yake a al'ada maraya ne. Amma wanda ya rasa mahaifi ya rasa mahaifiya, to ya rasa duka wannan, yanzu ya zama double maraya, marayan al'ada da kuma marayan addini. Kulawa da shi, addinin Musulunci ya ba shi muhimmanci ta ɓangarori daban-daban. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratun Nisa'i a farko-farkon surar ya yi ishara da cewa kai kuma ku yi nazari ku tuna cewa wataran 'ya'yan da kuke takama da su marayu ne. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Kuma ku ji tsoron Allah, ku tuno cewa marayun da kuke kulawa da su a yanzu, wataran da a baya iyayensu suna raye, to kuma naku wataran za ku bar zuriya ku mutu su kasance marayu ne. Don haka kenan kulawa da maraya taimakon kai da kai ne. Malamai suka ce hanya mafi sauƙi da za ka samu bayan ka yayi kyau shine ka kula da marayun waɗanda suka riga ka. Kai yanzu kana raye, waɗanda suka riga ka sun rasu sun bar marayu, to kai ma ko yau ko gobe kai ma za ka tafi ka bar naka marayu. Duk wanda ya mutu bai yi sauri ba, wanda suka rage ba su daɗe ba, kowa sai ya tafi. Don haka kai ma da kake raye baban marayu ne, lokaci ne kawai bai yi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala a wurare daban-daban ya kwaɗaitar wajen ciyar da maraya da taimaka masa. Daga cikin ayoyi na Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya zargi waɗanda ba sa ciyar da maraya, fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani kusan duk inda aka yi kaso na kaya da musulunci ya samu, sai ka ji a cikin kason an sanya da maraya, ko kuma in an ambaci mutanen kirki waɗanda nagartattu ne a cikin siffofinsu, sai ka ji cewa suna ba da dukiyarsu fi sabilillahi don kulawa da maraya. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama. Sai an ba da dukiya ga maraya. Dukiyar ganima da aka samu, Allah subhanahu wa ta'ala ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama. Hatta maraya yana da kaso a ciki. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba wal yatama. Kusan duk inda aka yi bayanin mutanen kirki ko aka yi kaso na dukiya a musulunci, sai an san sa da kason maraya. Haka nan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tarin yawa da suka kwaɗaitar wajen ciyar da maraya da taimaka masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake so zuciyarsa ta yi taushi to ya kula da maraya. A wani hadisin ingantacce da Imam Bukhari da Muslim suka fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni da mai kulawa da maraya ka hatai ne kamar haka ne a cikin aljanna. To ai honorable, ko da mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma aka ce mutum za su yi gogayya su shiga fadar mai martaba sarki, ai wannan tarayyar da su shiga tare ai ba ƙaramin matsayi ba ne.
Balle a ce ba wai wanda yake da matsayin duniya ba, wanda yake fiyayyen halitta gaba ɗaya, babba gwani ɗan Abdullahi farin jakada sallallahu alaihi wasallam, a ce za ku yi tarayya da shi ku shiga a cikin aljanna, lalle yana nuni da cewa wannan aiki ba ƙanƙanin aiki ba ne. Shi yasa duk wanda ya samu dama yin irin wannan aikin, haƙiƙa abin a taya shi murna ne. Mai martaba wali, muna taya ka murna da wannan aikin alkhairi. Allah ya baka ikon ci gaba da irin waɗannan ayyuka. Kulawa da maraya yana da ɓangarori daban-daban. Akwai kulawa ta farko da tarbiyyarsa da addininsa, wanda su da dama mukan gafala, mun fi damuwa da kulawa da maraya ta fuskar abincinsa ko kuma makarantarsa. Babban abin da ya fi buƙata shine a kula da tarbiyyarsa, domin kulawa da tarbiyyarsa a karan farko gyara al'umma ne, issue ne na security. Da dama daga cikin matsalolin da muke fama da su, ire-iren yaran da aka rasu aka basu ne, ba mu kula da su ba, suka zama su ne matsalarmu, suka yi turning suka zama su ne security challenge ɗinmu, suka zama su ne economic challenge ɗinmu, suka zama su ne social challenge ɗinmu. So don haka kulawa da maraya ta fuskar tarbiyyarsa da tabbatar da cewa ya girma, ya tashi, ya zama mutumin kirki, wannan wajibi ne da yake kan al'umma gaba ɗaya. Idan al'ummar gari ko unguwa ko wata ƙaramar hukuma suka yi sakaci, suka ƙi tashi da wannan aikin, malamai suka ce gaba ɗaya garin za su yi laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin ɓangarorin kulawa da maraya akwai kulawa da abincinsa da suturarsa, ya zanto cewa an bashi wannan kulawar. Akwai kulawa da karatunsa, a ɗauki nauyinsa tun daga mataki na firamare, a bashi karatu nagartacce irin wanda sauran 'ya'yan da akwai iyayensu a raye suke yi. Hakanan akwai abin da yake da alaƙa da kulawa da su wajen koya musu sana'a. Don haka wannan gidan marayu da aka so a yanzu ya koma wajen koya wa marayu sana'a, lalle ɗaya daga cikin ɓangarorin da muke buƙata ne na kulawa da sana'a. Domin ba ma wai maraya ba, a Najeriya da muke rayuwa a yanzu, ko mai uban irin abin da yake buƙata kenan. Shine reality, economic reality na Nigeria of today. Mu kula da tarbiyyar yara, a ba su tarbiyyar addini, a kula da su, a ba su ilimi na zamani, su yi karatu mai nagarta, sannan a koya musu sana'o'i na dogaro da kai. Saboda gone are those days when government provide university graduates with automatic appointment on graduation. Don haka ba ma maraya wanda ya rasa gatansa ba, hatta wanda yake yana da iyayen a raye, abin da ya kamata mu ba da ƙarfi a kai shine kulawa da tarbiyyarsu. Abu na gaba da yake da muhimmanci shine hanyoyin kulawa da marayu, wanda ɗan uwa Imam Muhammad D. Adam ya ishara zuwa gare su, shine yadda za a dinga kulawa da maraya da hanyoyi na zamani da ake bi a kula da su. Na farko, akwai hanyoyin kulawa da maraya individual, ya zama mutum ɗaya ne ya ɗauki wannan marayan ya sa shi a cikin 'ya'yansa, wanda wannan shi muka rasa ma, shi ya sa marayun suka yi yawa. Sai ka ga a unguwa akwai gidaje guda 50, amma maraya ƙwaya biyu da babansu ya rasu ya bar su, an bar su suna watan gareriya, an gagara biya musu kuɗin makaranta, abincinsu an gagara bayar da shi, an gagara samun wanda zai kula da tarbiyyarsu. Amma da za a samu ka yi 1 plus 7, kana da bakwai, don ka ƙara guda ɗaya ba abin da zai canja maka. Kuma idan da za ka yi hakan, wallahi buɗi za ka dinga ƙara samu a cikin rayuwarka. Nau'i na biyu na kulawa da maraya shine kulawa da maraya cikin family. A ce a cikin kowanne family, extended family, idan akwai marayu, to su raba responsibility ɗin kulawa da marayun, ko a raba su gida-gida, ko kuma wannan ya dinga yi masa ɗinki, wannan ya riƙe shi a gidansa, wannan ya dinga ba shi abinci, wannan ya dinga biya masa school fees, wannan kuma ya tsaya ya sa ido da shi. Wannan ma ɗaya daga cikin tsare-tsare ne da addinin Musulunci ya zo da shi wajen samun wannan attakafulul ijtima'i ɗin, wanda hanya ce ta samun social security, kuma ɓangare ne na Islamic social finance da ake da shi. Na uku Shine kulawa da maraya a ƙarƙashin kwamitocin marayu na unguwa, wanda wannan shi ma ya yi kama da na family. A maimakon idan mutum ya rasu ya bar marayu a basu suna watan gaririya, mutanen unguwa gaba ɗaya sai su yi nazari su ga nawa za su dinga raising a wani asusu, ko kuma kowa ya ɗauki, wannan ya ɗauki adadi kaza na kuɗin makaranta, wannan ya ɗauki kaza, wannan ya ɗauki kaza, sai a yi blending ɗin matsalar marayu a cikin matsalolinmu, sai mu ɗauke su ya zama mun magancewa kanmu matsala. Kuma mu ma lokacin da namu 'ya'yan da muke rayuwa da su a yanzu muke biya musu kuɗin makaranta mai tsada, sanda babu mu suka zama marayu, to Allah Subhanahu wata'ala zai kawo wanda zai kula da su. Nau'i na hudu na kulawa da su shine nau'i na kulawa da marayu ƙarƙashin gwamnatoci, wanda wannan the most unfortunate reality and sad reality, gwamnatocinmu ba sa tashi da waɗannan abubuwa. Gidan marayu ko da an yi shi an danka shi ƙarƙashin gwamnati, to ba shi bambanta da sauran kayan gwamnati, shi yasa baya daga cikin wanda ake recommending a bayar da shi. Nau'i na biyar kuma na ƙarshe shine wanda yake ƙarƙashin ƙungiyoyi ko kuma ƙarƙashin gidauniya da za a yi ta don kulawa da marayu, kamar shigen wannan da aka yi na orphanage, wanda wannan shi ma akwai hanyoyi masu tarin yawa wajen yin sa. Ko dai a samu gidauniya, ƙungiya da akwai ta tana harkar marayu, a sanya marayu a hannunsu a tallafa musu, ko kuma a yi incorporating wata foundation, wata gidauniya ƙarƙashin Company and Allied Matters Act, ƙarƙashin dokar kamfanoni ta ƙasa, sai zama cewa an samar da kulawa da waɗannan marayun ta haka. Wanda a cikin wannan tsarin kuma hanyar da ake kulawa da shi hanyoyi ne guda uku. Na farko, a ce mutum ya ɗauki nauyin kulawa da marayun gaba ɗaya shi a karan kansa, shi zai dinga yi wa gidan marayu komai da komai. Na biyu, ya zama cewa karo-karo ake yi, ana neman taimako a hannun al'umma don a kula da marayu. Na uku na ƙarshe shine ya zama ya samar da wani tsari nagartacce da zai zama sustainable, wanda kuma wannan shine ƙasashen duniya musamman na musulmi suka riƙa inda suka ci gaba. Idan ka je ƙasashe irin su Malaysia, ƙasashe irin su Indonesia, tsarin da suke tafiya a kai kenan, gudanar da gidan marayu ta hanyar waƙafi. Gudanar da gidan marayu ta hanyar waƙafi, abinda ake ce ma Islamic endowment ko kuma Islamic trust. Don haka a wannan gaba nake ba da shawara ga masu kulawa da mahalatta wannan taro da kuma shi karan kansa mai girma Honorable Yaya Bauchi Tongo, Allah ya saka masa da alkhairi da ya yi wannan aikin. To this is the beginning, wannan farawa ne, domin yau da goben ita ce most important. Kamar an gina kamfani ne amma babu raw material, akwai buƙatar working capital, akwai buƙatar raw material. Don haka a wannan gabar nake ba da shawara, nake kuma kira ga samar da waƙafi na musulunci wanda zai kula da wannan gidan don ɗaukar nauyin marayu, wanda ba wai magana ake ta shekara 10, 20, 30 ba, nan da shekara 200, 300 ma zai ci gaba da wanzuwa. Amma haka ba za ta samu ba sai idan an samar da wata structure ta waƙafi, ko dai waƙafi na landed asset, a ce akwai wata gona da take da tsari, an yi dedicating ɗinta, duk abin da ake fitarwa daga gonar aka samu na amfani, adadin marayu na gidan wannan marayu za a kula da shi. Ko kuma a gina wasu shaguna ko a cikin nan garin, ko kuma misali a cikin Gombe, ko a je Abuja, a je areas Banex Plaza inda yake da daraja, a gina wata plaza misali mai hawa biyu da shaguna 40, sama 20, ƙasa 20. Duk shekara ana samun kuɗin hayar waɗannan shagunan watakila naira miliyan 500. Wannan miliyan 500 ɗin da ita za a kula da marayun da aka ajiye a nan. Wannan zai kwaɗa da karatunsu, da cin abincinsu, da suturarsu, tarbiyyarsu, karantar da su, koya musu sana'a, da kuma ci gaba da karatunsu, ko kuma in mata ne hatta aurar da su. Wannan ita ce hanya mafi inganci wacce a zamanance ake aiki da ita, kuma dukkanin gidan marayu Da suka samu sustainability, suka yi developing, hanyar da suka bi kenan. Waɗannan sauran nau'i guda biyu, ko na neman taimakon al'umma ko kuma waɗanda za a yi ta hanyar mutum ɗaya, to fa lokacin da wannan mutumin ɗayan yake ɗaukar nauyi shi zai ƙare. In ya ƙare, shi kenan gidan marayun ya tagayyara. Shi ma yanzu ya zama ya bar marayu, so ake wani ya kula da nasa marayu, ballantana a ce shi kuma zai ci gaba da kulawa da marayu. Haka kuma na al'umma akwai ƙosawa a ciki. Amma hanya mafi sauƙi shine daga inda ake ɗin nan a yanzu a yi tunanin hanyar da za a samu sustainable system da zai yi maintaining yadda za a ci gaba da kulawa da wannan gidan marayu. Kirana na ƙarshe shine kira ga sauran mahalarta wannan taro, mu sani cewa aikin alkhairi ba shi da girma, ba shi da ƙarami. Idan honorable ya gina wannan gidan, to ba tsaya za mu duk da zuba masa ido ana tafi ana kabbara cewa ya gina ba. A'a, mu ma mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu sa tamu gudunmawar a cikin wannan tsari. A ƙarshe ina a ƙara miƙa saƙon taya murna ga shi mai girma honorable da ya yi wannan aiki. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bashi ikon ci gaba da yi. Waɗanda aka ɗora musu wannan nauyi na kulawa da wannan gida, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya musu jagora. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka sa mu tarayya a cikin lada. Kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa.